Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 13 ga watan Jumada Sani shekarar 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan Disamba shekarar 2025. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da naɗin Janar Christopher Musa a matsayin ministan tsaro. An tantance shi a jiya Laraba bayan da ya amsa tambayoyi kan halin tsaro da Najeriya ke ciki da kuma hanyoyin da zai bi don shawo kan matsalolin da ake ciki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya aike da sunansa a ranar Talata don gaggauta tantance shi tare da tabbatar da shi. An sa ran wato ana sa ran Shugaba Tinubu zai rantsar da shi ba da jimawa ba. An kashe wasu mutane biyu masu zanga-zanga a jiya Laraba bayan harbin su da harsashi da wani jami'in tsaro ya yi a garin Irundu Ile Isalu a ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas da ke jihar Kogi. Wanda suka shaida sun ce jami'in tsaron ya buɗe musu wuta ne yayin da masu zanga-zangar suke gudanar da zanga-zangar ƙaruwar rashin tsaro biyo bayan harin da 'yan ta'adda suka kai wa garin. An tabbatar da rasuwar matasan biyu yayin da ragowar biyun suke cikin mawuyacin hali da jin raunuka a yayin zanga-zangar. Jami'ar jihar Kwara (KWASU) ta bayyana canjin wuri na dindindin na malamai da ɗalibai daga gurin zaman su na Ilesha Baruba zuwa ainihin gurinsu na Malete. Jami'ar ta ce canjin wani mataki ne da ya zama dole saboda dalilai na tsaro biyo bayan cigaba da aka samu a wasu ɓangarorin jihar a kwanan nan. Sanarwar ta biyo bayan wasu 'yan satuttuka da suka gabata bayan gwamnatin jihar ta rufe makarantu a wasu ƙananan hukumomi da 'yan ta'adda suka kai wa hari. Gwamnatin ta tabbatar da cewa tana aiki tare da gwamnatin tarayya don dawo da zaman lafiya a wuraren da abin ya shafa. A nan kuma hukumar Karota a Kano ta ce ta tabbatar da hana yin acaɓa a birnin bayan umarnin da gwamnatin jihar ta yi. Shugaban hukumar Faisal Mahmud Kabir ne ya bayyana haka, ya kuma yi kira ga masu acaɓa a wurare da aka haramta wato a wuraren da aka haramta da su daina ko su fuskanci hukunci. Rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun kama wasu mutane huɗu da ake zargi da ƙwacen mota tare da gano wasu motocin sata guda shida da kuɗi naira miliyan 15. Mai magana da yawun 'yan sandan a birnin Josephine Adeh ce ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta fitar a jiya Laraba. 'Yan bindiga da su 'Yan bindiga da suka yi garkuwa da mutane 10 a garin Isapa da ke ƙaramar hukumar Ekiti a jihar Kwara sun buƙaci a ba su naira miliyan 300 matsayin kuɗin fansa. An yi garkuwar da mutanen a ranar 25 ga watan Nuwamba, sannan sun baiwa 'yan uwan mutanen wa'adin mako guda da su biya kuɗin ko su fuskanci hukunci mai tsauri. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.